Istimna'i da ake ce ka daina, istimna'i da ake ce ka daina, ai ba wai za ka daina ne don ka amfanar da wanda yake ce ka daina ba. In baka daina ba, wallahi ka yi wa kanka. Kai, istimna'i, mu bar ma maganan, ba ma maganan addini ba, ba ma maganar wai Allah bai so ba, mu ajiye ta a gefe tukunna. Maganar lafiyanka kai, maganar lafiyanka kai. Ƙarshe wallahi waɗanda suke istimna'i, ka je ka same su ka tambaye su, mutum ne za ka ga yayi aure amma baya iya yi wa matarsa komi. Ga yarinya ƙarama ya ajiye ta a gida, baya iya mata komi. Ga yarinya budurwa ya ajiye ta a gidansa, baya iya mata komai. Al'aura tashi ta koma haka. Mu bar ma maganan, ba ma maganan Allah ba, a'a, maganar kai ka ji daɗin duniyanka ma babu in kana istimna'i. Duk inda aka ce kana namiji lafiyayye, ba za ka iya amfanar da mace ba, ba za ka iya jin daɗin duniya da mace ba. Kai duniya mai ta tsina maka, me kai a duniya? To ƙarshe haka al'auran mutum za ta lalace, mutum ya lalata al'auransa duka kace-kace, mutum ya lalata al'auransa. Ana ce ma istimna'i, istimna'i, ana ce ma, kana ce wai ba ta da illa, ba ta da illa, to ka ci gaba. Tunda ba ta da illa, ka ci gaba, ka je ka yi. Ai duk wanda yake istimna'i a jikin shi yana ji. Kai, duk wanda wallahi anan yana istimna'i, a jikin shi ya sani, wallahi ya sani ya mu'amalarsa take da iyalinsa, ya san ya al'auran shi ta koma, ya take da, ya san ya take yanzu. A banza a wofi a ce ma ka daina, zaka lalata rayuwanka, zaka illata rayuwanka, kuma kana ci gaba da yi. To yana daga cikin manya-manyan abubuwa da yake lalata rayuwar mutum shine istimna'i, ya hana ka jin daɗin rayuwa. Yanzu akwai wanda ya zo ya same ni, yake so in haɗa mishi magani da sauransu. Ya ji ya lalata kanshi ne kwata-kwata wallahi a harkar istimna'i. To wannan yanzu me ta tsina nama, me kai wa rayuwarka? Babu, babu. Abun ya yawaita ta ko'ina, maza da mata wallahi suna yi. Wallahi maza da mata. Shi yasa wannan yasa mu ma ya zan muna haɗa magani da muke ba mutane. Wallahi saboda yawan istimna'i da ake yasa muka fara muna ba da magani wanda ya tabbata, magani da ke warakar da mutum kan abun da ya shafi irin wannan nan ciwo din. Don ina samun mata da dama da suke min complain irin wannan abun tare da mazajensu. Su ma matan suke fama da irin wannan. Akwai wani bawan Allah da na haɗa mishi magani, to alhamdulillah. To irin waɗannan illolin yana da yawa. Abun da ya sa ni magana wallahi saboda irin abubuwa da nake gani a kai. To wannan wani irin rayuwa ce? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Kuma na san wasu za su iya ce maganin mu ko wani abu, duk wanda yake da buƙatan maganin mu zai iya yi mana magana ko a number mu ko ma me. In mutum da yake nan ne za a bada number, in kuma mutumin da zai bibiye masu social media ne ya bibiye mu a ƙarƙashin comment ya ɗauki number ko a cikin profile namu da izinin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Yana daga cikin